Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a taƙaice game da abin da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya gaya wa ƙungiyar NATO da mambobinta, inda ya kira su da suna cewa sun aikata abin da rashin kan gado ne, rashin hankali ne. Duk bayan irin gudunmawa da ainihin zama na musamman da suke lokaci bayan lokaci domin bawa Ukraine ɗin wato ko gudunmawa. Amma saboda sun ƙi shigar da shi ƙungiyar NATO a wannan lokacin a zaman da aka yi a yanzu a ƙasar Lithuania, hakan yasa ya furta kalmar da ta ɗauki hankali. Da jaridar Financial Times ta wallafa cewa Volodymyr Zelensky attacks NATO's compromise on Ukraine's membership. Wato Volodymyr Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya kai farmaki akan NATO game da matsayin da ta cimma game da shigar da ƙasar Ukraine a cikin fusata shi shine sun bayyana cewa lokaci bai ba na shigar da Ukraine a cikin mambobi na ƙungiyar NATO. A cewar su, idan lokaci yayi za a gayyace shi, za kuma a shigar da ƙasar wato Ukraine a cikin waɗannan mambobi. Da wasu maganganu da suka riƙa yi masu kama da wato maganganu na wasa da hankali, musamman kasancewar a wannan lokacin ake ƙoƙarin shigo da Sweden cikin jerin ƙasashen da suke ƙarƙashin ƙungiyar ƙawance ta NATO. Dan me shi za a ce ƙasar sa ba a tsaida da lokaci ba, balle a sa ranar ta ainihin ba a gayyace shi ba, balle a sa ranar da za a ainihin shigar da shi cikin wannan ƙungiya, inda ya kamanta wato ƙungiyar NATO da cewa abin da suka aikata hauka ne, abu ne na rashin kan gado. Kamar da wannan jarida ta Financial Times ta wallafa, kamar da kuke gani, kuma gabaninta BBC da wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai sun wallafa wannan rahoto. Bari mu karanta mu gani. Suke cewa, "But Zelensky said it was unprecedented and absurd." Wato abu ne da ba a taba gani ba kuma hauka ne. "When the time frame is not set." Yayin da ya kasance lokacin ba ma a tsaye da lokaci ba, ya ce "neither for the invitation", ba a tsaye da lokacin gayyata ba, "no for Ukraine's membership", balle a faɗi lokacin da za a shigar da Ukraine a matsayin member ta ƙungiyar NATO. Suke cewa, "And also attacked NATO's vague condition." Ya kai farmaki akan wato ko yanayin NATO wanda yake a cikin duhu, ma'ana rashin takamaiman tsaida lokaci da suka yi masa game da gayyatar Ukraine. Zelensky ya maganganu waɗanda suka ɗauki hankalin duniya cewa wannan abu da suka yi rashin kan gado ne, wasa da hankali ne. Wannan fa duk da kasancewa kamar da muka ambata a zaman da suka yi sun mayar da hankali akan taimaka Ukraine a cikin yaƙin ta da Rasha. Menene abin da yasa ƙungiyar NATO take baya-baya da shigar da Zelensky? Kowa idan ya saurari irin gargaɗin da ƙasar Rasha ta riƙa yi da mai magana da yawunta da ya riƙa yi a kwanakin nan na kuskure ne mai girma NATO za ta aikata idan ta shigar da Ukraine a cikin mambobinta, zai fahimci cewa ba shakka manyan ƙasashe suna jin tsoron shigar da Zelensky cikin wannan ƙungiya don gudun abin da ka iya biyo baya na kaurewa yaki tsakaninsu da Rasha.
To sai dai kuma da ƙarshe a zaman da aka gudanar a yau Laraba, Zelensky din ya dara saboda ya samu tabbas daga ƙungiyar NATO da jagororinta akan cewa za su bawa Ukraine cikakken tsaro, inda suka saka hannu akan takardar yarjejeniyar bawa Ukraine cikakken tsaro tare da tabbatarwa da Ukraine cewa tana da tabbas ɗin ƙarshe makomata za a shigar da ita cikin ƙungiyar ƙawance ta NATO. Hakan ce ta sa Zelensky ya ji daɗi, ya yabo da jinjina, ya girmama wato ko wannan ƙungiya ta NATO, ya yaba mata, ya yaba wa G7 bisa wannan alkawari da suka yi wa ƙasarsa game da yaƙin ta da Rasha.